Alhaji, barka dai.
Barka da.
Yawa. Dama Alhaji, wani ɗan karambani ne shine nake neman afuwarka. Shine ban san irin fahimtar da zaka wa karambanin da ne ba. Shine na ce to zan gaya maka.
Karambani wani iri?
Eh to ai ka san shi al'amari na amana, ko ba gaskiya ba?
A ba komai, ba komai, kawai menene ke faruwa?
Yawwa, dama tun da nake ban taɓa ƙoƙarin shiga cikin falon nan na gidanku ba.
Eh.
Yawwa. To muna zaune da abokina tsoho.
Eh.
Muna ɗan shan shayi. Sai na ji ihu yana ɗan tashi.
Eh.
Shine muka zabura, abin ya ban tsoro. Ka kuma an ba maka amana.
Gaskiya.
To shine na tashi muka shiga ciki mu ga menene wa yake ihun.
Murya wa kaji?
Ihun Akila ce.
Akila sai ta ƙone?
Wallahi ita ce ta ƙone, Alhaji. Wallahi.
Akila!
Alhaji, ba ni na ƙona ta ba.
Sannu, kin ji, a sa miki manja na wurin. An ce in an sa manja ciwo, an ce wai baya yin zafi. Sannu.
Me ya same ki?
Ƙonewa na yi.
Ƙonewa? Wa sa miki wannan?
A chemist.
Kemis. Ina maman taku take?
Ba ta nan.
Ya aka ke ƙone?
Mun dawo ne daga makaranta muka cire uniform yadda ka ce. Muhsin kuma yana jin yunwa, shine na shiga kicin zan dafa mai abinci. Shine gas ɗin wannan sai ya fara wuta, shine ya ƙona ni. Ni ma yunwan nake ji. Amma ka bari in mama ko baba suka zo sai mu ci abinci.
To ai ba sa dawowa sai da daddare.
No, Daddy ya ce ya daina kaiwa dare, ka ji?
Ba sa dawowa, ba su damu da mu ba.
To ka yi haƙuri ko? Zan gwada, amma ka yi shiru, ka ji? Ka daina kuka, zan gwada yin abincin.
Ba ku ci abinci ba ko?
Eh Daddy, ba mu ci abinci ba kuma muna jin yunwa.
Kuma tun safe ko?
Eh, ba mu ci ba.
Ina zuwa, bari in shirya sai mu je kai ku inda za ku ci abinci. Ku ci abinci, kun ji?
Kai yanzu me kai akai?
Shi sa na kasa na ci abinci.
Ita ina maman da su take?
Kai, wallahi I don't know. Ban sani ba wallahi.
Wato Sani, a gaskiya ya kamata ka buɗe idonka. Wayannan yaran da ita kanta matarka, kar ka manta cewa Allah amana ya baka a hannunka. Ya kamata ka mai da hankali a kansu, ka riƙe amanar da Allah ya baka. Irin waɗannan abubuwan bai kamata a ce suna tasowa ba. Ya kamata a ce a gida ko da waya ce 'yar ƙarama ka siya ka ajiye musu, sannan ka rubuta musu lamba wanda in akwai wani emergency za su iya kira, amma ba a bar su haka kawai ba.
Ai dole ne wannan za a yi insha Allah, duk zan gyara. Amma ba wannan magana bace ta sa daman na ce mu haɗu.
Kana nufin yanzu akwai wata magana da za mu yi wata da ta jibanci aiki bayan 'ya'yanka suna cikin wannan tashin hankali? Ai ba wata magana da ya kamata mu yi. Kamata yi wani solution za mu samu akan wannan abubuwan da suke faruwa.
Kai fa kana da matsala. To in ma magana aiki ne, magana aikin za ta hana abin da yake faruwa da su ya faru da su ne? Ko kuma mene? A kowanne cin gashin kansa yake. Da Allah kai ku ci gaba da cin abinci, ina zuwa. Akwai matsala fa musamman.
Yanzu don Allah don Annabi kina ganin hakan wayewa ne? Eh Hajiya, a ce mace ta bar gidanta kwana da kwanaki har kwana 3 ba ta yi tunanin cewa ta dawo gidanta ba, kuma tana da iyali.
A yi haƙuri, hakan ba za ta sake faruwa ba.
Ya mai ya haƙuri. Ba magana a yi haƙuri. Magana ce ta kawai kada ki sake yi.
Ai ba ma maganar wai haƙuri ba ne. Eh yanzu a ce ke ki bar gida, ki bar gida ki ki dawowa, ki tuna fa akwai hakkin ƴaƴanki a kanki. Akwai hakki na ƴaƴa a kanki. Eh ai ko baki dawo don wani tunani ba, ki dawo don tunaninki, domin ƴaƴanki suna da buƙatar kulawarki. Ƴaƴanki suna da buƙatar abin da zaki ba su su ci, lura da su da wasu makamantansu.
To ni ina ma mamaki. Kamar ki dinga ɗaukar rayuwar aure a matsayin kamar wata abokiyar gabanki. Kin fi fifita rayuwar waje sharholiya akan rayuwar samun lada? Wai ke in miki tambaya, me yasa kike ganin kamar ana takura miki, ana takura rayuwarki akan magana aure, me yasa?
Ke bari baki, bari ki jin miki nasiha. Billahi allazi la ilaha illa huwa, rayuwar da kika ɗauko ba mai bullewa bace. Rayuwa ce wanda shedanu ko kuma shedan yake miki huɗubar banza a kunnen ki. Ki kama aure. Ki kama aurenki. Ki kama darajar aurenki. Ki kare mutuncinki, ki kare mutuncin iyalinki. Wannan rayuwar da kika ɗauko wallahi ba mai bullewa bace.
Ni ma abin ne na ga wallahi kwana ɗaya, kwana biyu, kwana uku. Na gari ba abu ne da ya kamata in shiru. Saboda kada abu ya zo daga baya kuma a ce me yasa tun lokacin da aka abu ya fara ban yi magana.
Sani, wallahi ni ka burge ni kuma ka yi kyan kai. Kuma hakan da kai shine daidai. Kuma ka nuna cewar kai ba ɗaya kake da ita ba, ka fita hankali. Ke Allah ya rufa miki asiri? Fatima kina wasa da damarki? Ke kamar ba ya aure ba? Fatima, kar ki ja mana abin kunya mana. A'a.
Mu dai abin da za mu ce Ubangiji Allah ke gaba. Ke kuma ki riƙe aurenki.
Ga fili ga mai doki. Sai su kuwa Alƙur'an ta zuba su kuwa kawai. Ga fili ga mai doki.
Fatima, ki dinga gane yadda abubuwa suke tafiya. Yanayin aure ba haka ake.
Na yi min shiru. Su sun min kai kai man. Yarinya karama da ni kusa na a gaba ku daura min hawan jini.
Ban ga wanda ya isa ya hana ni neman ma kaina farin cikin da nake ƙoƙarin nima ba. Akan me? Ko kana tunanin auren ka ya isa ya maida ni baiwa ne?
Me hau kanki ne? Me yake so ki zama ne? Ya kike nema cikin wannan ɗan ƙanƙanin lokacin ki zama wata daban? Ya kike fakewa da 'yancin da babu shi a mazhabar hankali? Kike nema ki fake ki kawo wani abu da babu shi a doron hankalin da ke kanki kin san ke ma ƙarya kike yi. Wani 'yanci kike nema wa kanki?
Yanci yana zuwa mutum ne a lokacin da ya ga dama. Kai ma ka samu ne. Shi yasa baka so ni ma da sawa kaina yanci.
Shi yasa kika salwantar da farin cikin 'ya'yanki akan farin cikin ki. Shekarar mu 10 da ke, duk abubuwan da na nuna miki soyayya da nuna miki da menene, yanzu ne zan wulaƙanta ki? Menene riba ta in ne haka a yanzu?
Kowa yana iya canzawa a lokacin da ya so. Kai ma ka canza ne saboda kaga ina ƙoƙarin samo wa kaina yanci in fita daga ƙangin bauta ko?
Ki fita ki je ki yi sharholiya shine abin da kike so? Ki je hotel ki huta, ki tafi club, ki ce abin nan kina yawace yawace shine?
Au, sawa ma kai ana bibiya ta kenan. To wallahi baka saka hana ni abin da zan yi ba.
Wai me kike nema a kanki? Wani irin menene kike so ki ne da wanda yanzu baki ba? Mace tana zamanto cewa ba ta da tunani, ba hankali a lokacin da ta ce jin daɗin ta kawai shi take duba, ba ta damu da jin daɗin 'ya'yanta ba. Mace ba ta zama mara tunani a lokacin da ya kasance cewa abubuwan da yake ranta da sharholin da take so ta yi a zuciyarta shine a gabanta, ba kula da 'ya'yanta ba. To wannan tana cikin hatsari babba.
To kai ka kula da su mana.
Ba hurumi na ba ne.
Oke, ni hurumi na ne kenan?
Ina so in gaya miki ki gane. Kwanan ki 3 ba kya gidan nan. Na kira miki wanda ya kamata su yi miki faɗa. Sun zo sun miki faɗa, kin musu ɗiban karan mahaukaciya kin watsar da su. To ni barin gaya miki, ni ba haka ba ne. Ni ba kamar su ba ne. Baki isa ki ba abin da ke. Wai ma in ta ma tambaye ki, me kake hotel?
A'a. Me ya kai ni hotel?
Eh.
Shakatawa. Shakatawa.
Okay, shaƙatawa.
Ko in ƙara faɗa ne?
To bari in gaya miki. Billahi lazi baki isa ki wannan a gidana ba. Baki isa ki wannan a gidana ba.
Malam.
Ko ki canja ko kuma yanzu yanzu nan mu san abin da ya dace tsakanina da ke.
Malam.
Eh.
Bara ma in yanke idan ka gaji ka sake ni kawai. Ana dole ne? Ha? Ka tsitse ni sai faɗa kake min a gaban yara?
Ok, haka kika ce? In sake ki? In sake ki kika ce?
Eh.
To na sake ki. Ki je, na sake ki. Kuma zan gaya miki wani abu. Wannan magana wallahi sai ki regret. Billahi lazi. Ki ƙwace kayan ki kaf ki fita daga gidana.
Zan kira mai mota zan sa ya zo ya kwashe min ban da time.
Kaf! Ina za ki je? Ba za ki zo ki ɗebe su ki tafi? Ba ki ɗebe su ba?
Au. Lokacin da ka je gidan iyaye na ka auren da su na zo, saboda haka ni kaɗai zan tafi. Kaga malam, ka daina yaudarar kanka. Ka ɗauka za ka haɗa ni da wani abin da zai hana ni in canza ra'ayina, ka gane ko?
Fatima! Ki shiga hankalinki wallahi.
Mummy, don Allah kar ki tafi ki bar mu.
Dan ki yale ni. Ki tafi. Ka gama koya musu ma ɗayan da za su gaya mun magana ko? To na cire gyalan ma. Kun gane ko? Dawowa gidan nan ba zan dawo ba, na cire gyalan.
Fatima! Fatima!
Mummy, don Allah kar ki tafi.
Tafiyar nan dai ta zama dole ke.
Abin da aka daɗe ana ta addu'a ya Allah ya tabbatar, kuma Allah ya tabbatar. Ai ka ko dole a tafi.
To yanzu ya za a yi da yaran nan?
Wai ya kake ƙoƙari ka maida ni kamar ni ban san me nake ba ne akan yaran nan? Haba. Wannan tafiyar da za a yi samo musu arziki fa za a je a samu. Kuma ba dama abin da ya dace ba ne a ban musu dukiya domin su samu abin da za su yi alfahari da shi.
Allah zai ba su kariya.
Amin.
Muhsin, me ya faru? Ko baka da lafiya ne?
Yaya kila ban da lafiya.
Muhsin, ya zami? Babu magani a gida, ko kuma yunwa kake ji?
Da daddare ba mu ci abinci ba ko?
Eh, ba mu ci abinci ba. Haka Allah ya tsara mana rayuwarmu. Iyayenmu ba su damu da mu ba. Za ka iya tashi don Allah mu je makaranta? A can ma ina jin ma za mu iya samun farin ciki.